Labari da ɗumi shi, sojojin ƙasar Nijar sun yi wata babban nasara a yankin Tilaberi, inda suka kashe 'yan ta'adda da dama a wannan rana ta Talata, wadda ta yi daidai 30 daidai ga watan Yunin shekara ta 2026. Assalamu alaikum masu kallon wannan tasha, barkamu da sake saduwa da ku, inda a yau mun zo muku da wasu manyan labarai guda biyu da suka ɗauki hankalin al'ummar Nijar. Labari na farko ya shafi sabbin makamai da kuma shugaban ƙasa Janar Abdulrahman Tchiani ya amince da su a ma'aikatan ma'adanai da makamashi. Sai kuma labari na biyu daga yankin Tilaberi, inda dakarun tsaro suka daƙile wani sabon yunkurin harin ta'addanci a Torodi. Amma kafin mu fara, idan har yanzu ba ku yi subscribing ba, ku danna yanzu, sannan ku kunna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sahihan labarai cikin harshen Hausa. Mun gode. Rahotonmu na farko: shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya sanya hannu kan wasu sabbin dokoki na naɗe-naɗen manyan jami'an gwamnati a ma'aikatar ma'adanai, inda aka naɗa Madam Saidu Zainabu Alzuma Duka a matsayin babban daraktan kamfanin Sopamin, wanda ke kula da ƙadarorin ma'adanan Nijar. Haka kuma an naɗa Muhammad Lamin Salifu Sanogo a matsayin babban daraktan kamfanin Tenoxa, yayin da Garba Illo Abdulnasiru ya zama babban daraktan kamfanin Tesomkosa, kamfanin da ke aiki a fannin haƙar uranium. A ɓangaren ma'aikatar makamashi kuwa, gwamnati ta kawo ƙarshen aikin Liman Gama Daɗi a matsayin mai kula da shirin haske da kuma aikin BES, waɗanda suka shafi faɗaɗa samun wutar lantarki da fasahar adana makamashi. A cewar wannan sanarwa ta babban sakataren gwamnati, waɗannan sauye-sauye na daga cikin matakan da gwamnati ke ɗauka domin inganta gudanarwa da ƙarfafa manyan sassan tattalin arzikin ƙasa. Yanzu kuma ga labarinmu na biyu. Da sanyin safiyar yau da misalin ƙarfe 6:30, wasu ɗauke da makamai sun kai yunƙurin kai hari a kan sansanin sojoji a Torodi, yankin Tilaberi, inda suka iso kan babura da wasu motoci masu ɗauke da manyan makamai. Sai dai bisa ga bayanan farko, dakarun tsaron Nijar sun kasance cikin shiri, lamarin da ya ba su damar daƙile wannan hari cikin gaggawa. Rahotanni sun nuna cewa kimanin 'yan ta'adda 20 ne aka kashe, yayin da aka kwato wasu makamai da kayan yaƙi daga hannunsu. Wannan nasara ta ƙara nuna irin ƙoƙarin da jajircewa da dakarun tsaron Nijar suke yi wajen kare ƙasar da kuma rayukan al'umma, duk da ci gaba da fuskantar barazanar hare-haren ta'addanci a wasu yankuna. Wannan su ne rahotanninmu, sai kuma sharhi kaɗan. Naɗe-naɗen sabbin shugabanni a fannin ma'adanai da makamashi na iya zama wani babban mataki na gwamnati wajen ƙarfafa gudanarwa da manyan kamfanonin ƙasa da inganta amfani da albarkatun ƙasa a lokaci guda kuma. A ci gaba da samun nasarar sojoji kan masu ɗauke da makamai na nuna mahimmancin kasancewa cikin shiri a yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Sai dai cikakken bayani kan harin Torodi na adadin waɗannan da suka mutu na iya ƙara fitowa daga hukumomin soja a nan gaba. Wannan su ne rahotanninmu gabaki ɗaya. Mun gode da kasancewa tare da mu. Kar ku manta, ku yi liking, sannan ku yi subscribing, sannan ku bayyana mana ra'ayinku a cikin kumantar. Allah ya ci gaba da kare jamhuriyar Nijar da duk al'umma Afirka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.